Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Muhammadu Mu'amilatu, kada dai ku manta. Sannan kuma mun zo muku da sababbin shirye-shiryenmu a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar da su a wannan tasha tamu mai albarka wacce take Mu'amilatu. Sannan kuma dukkanin abubuwan da muke kawo muku a masu amfani da wanda kuma kaman gargaɗi, ku kiyaye, ki kiyaye, ka kiyaye, domin muna so ne a samu fahimtuwa ga baki ɗaya al'umma musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Wannan faɗakarwa da muke so mu muku ita, mun zo muku da ita ne domin wasu abubuwa da suke shafan al'umma, shi ma wasu da yawa ba su gane ba. Akwai wasu mata da wani abu yake fito musu a gaba haka, wanda yana rufe musu gaba, har yakan hana wata ta saurari mijinta. Ba za ta iya mishi bayani ba saboda abu ne kamar abun kunya ne, kamar abun kyama ne, ko ba haka ba ne. Wannan abun ya kasu kaso kala uku. Akwai wacce iska ake tura mata, akwai wacce kuma sihiri ake mata, akwai kuma wanda kawai yana fitowa ne larura ne. To majority an fi yin shi ture ne na iska, kuma an fi yin shi ta hanyar sihiri. Saboda haka idan kina da wannan abun, ki rugo, ka rugo domin samun mafita akan wannan al'amari. Ku tuntuɓe mu a lambar wayan mu, kada dai ku manta, suna na Malam Muhammadu Mu'amilatu. Ku bibiye mu a lambar wayan mu domin buƙatunku na sirri, waɗanda suke buƙatan sirri. Akwai maza kuma da zaka ga wani abu na fito musu a gabansu, za ka ga abun kamar ƙuraje haka, wani kuma za ka gan shi kamar yatsun mage haka, wani kuma za ka gan shi kamar ƙafar ƙadangare, wani kuma dai gashi nan. To wannan abun kada ka yi wasa da shi, zai iya kai ka ga matsalar da ba za ka iya kusantar matarka ba, ba za ka iya kusantar wata ba, saboda shi ma yadda mata suke kunya, suke ɓaɓɓoyewa, suke kara, suke jin tsoro, to su ma maza still haka yake fito musu. Saboda haka ka sani, ki sani, wanda Allah ya jarrabai da wannan lura, abubuwa ne masu sauƙin magani. Amma sakamakon mun ƙirƙiri wannan tasha tamu ne akan taimakawa al'umma. Abin da duk kuka ji kuna ɗauke da shi yana damun ku, yana damun ka, ku garzayo ku taho domin mu sama muku mafita. Wannan abu muna yin shi ne domin inganta abubuwa na rayuwa da zamantakewa, domin a samu fahimtar juna, kuma domin Allah ya albarkaci wannan ƙasa tamu da muke cikinta da albarka. Sannan kuma akwai abubuwa waɗanda suke shafan lafiyan mata, waɗanda akwai matar da kwata-kwata ita ko da wani lokaci jikinta zaka ga zafi yake ɗauka. Shi ma wannan abun yana daga cikin abin da yake sa namiji ya dinga gudun mace. Sannan akwai namijin da ko da wani lokaci baya iya gamsar da matar shi, ko yaya ya raɓe ta sai ka ga ba zai iya biya mata buƙata ba. Wannan abin da yawa yakan kawo mata da yawa ma yana jefa su cikin abubuwa zinace-zinace da sha'awan wasu mazaje. Saboda haka in kana da irin wannan matsala wacce da ka kusanci mace za ka ga ba za ka iya mata komai ba, nan da nan sha'awar ka ta zo kusa ka kawo, muna ɗauke da waɗannan magunguna cikin sauƙi ba tare da kashe kuɗi ko shan wahala ba. Ku bibiye mu ta lambar wayar mu domin mu taimaka muku da wannan abu, domin ku warware wa kanku wannan matsala. Ba abu ne abin kunya ba. Magani idan kana da shi, wani ba shi da shi, to ka zo domin yadda za a yi a baka ka je ka amfana da shi, ba abun kunya ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kada dai ku manta, sunana Malam Muhammadu Mu'amilatu, a ƙarƙashin wannan shiri namu mai suna Du'a'ur Ramli wa Hisab. Ki biyo mu, ka biyo mu domin abubuwa na sirrinku, domin yadda za mu warware muku matsalolin rayuwarku da ma'amalolinku cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba.